ونعوذ بالله الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ara mana lafiya, ya ara mana rayuwa, mun ƙara samun kanmu a cikin wannan masallaci mai albarka na Umar ibn Abdulaziz a wannan unguwa ta unguwan Dosa, a wannan layi na Usman Jikan Toro, inda a yau muke so mu fara karatu a cikin sabon littafi wanda tun daga sannan muka karkare littafin da muka fara akan aƙida. To mun ɗauki tsawon lokaci ba mu dawo karatu ba saboda wasu uzurori. Amma alhamdulillah, yau kam Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara dawowanmu. A yau littafin da muke so mu ɗan yi tsokaci a cikinsa shine babban littafi wanda yake magana akan aƙida, wato littafin Imam Tahawi rahmatullahi alaihi, littafin da aka sansa da Al-Aqidatu Tahawiyya na Imam Tahawi rahmatullahi alaihi. Kuma wannan yana daga cikin jerin giyar karatuttukanmu na aƙida wanda muka fara saboda irin mahimmanci da tauhidi da aƙida yake da shi a cikin al'umma. Domin ita aƙida, yan uwa, ita ce bawa ya imani ya tabbatar da cewa a cikin zuciyansa, wanda babu shakka, ya zauna babu shakka a cikin birnin zuciyansa kan imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi imani da samuwan Allah, ya yarda cewa Allah samamme ne, sannan ya yi imani da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya yi imani da cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da manzanni kuma ya saukar musu da littattafai, sannan ya yi imani cewa bayan mun ƙare a wannan duniyan, to za mu koma zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine lahira, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai sakan kama kowa da sakamakon da ya dace da shi. Idan alkhairi, bawa ya ga alkhairi; idan kishiyan haka, bawa ya ga kishiyan haka, wal iyaz billah. Sannan bawa ya imani da kaddara mai daɗi da kaddara mara daɗi. Wani yana daga cikin ma'anan aƙida, ya koyan uwa, wanda kuma ma'anan tauhidi shine bawa ya kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin uluhiyyansa, bi ma'ana kada ya bauta ma kowa sai Allah. Allah shi kaɗai ake bauta mawa, la sharika lahu. Allah ba shi da abokin tarayya a cikin rububiyansa. Allah ba shi da abokin tarayya a cikin uluhiyyansa. Allah ba shi da abokin tarayya a cikin sunayensa da siffofinsa. Babu wani mai suna irin na Allah, sannan babu wani mai siffa irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani wanda zai ce yayi musharaka wurin taimakon Allah wurin yin halittunsa, kamar yadda kuma shi Allah shi kaɗai tilo ya cancanta a bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Kai kenan da tauhidi da aƙida ababe ne wanda suke da ghayatul ahammiya, suke da matuƙar amfani, ake da matuƙar buƙatunsu a cikin al'umma, suna da mahimmanci matuƙar gaske. Domin shi tauhidi da aƙida, daga cikin mahimmancinsu, ya ku uwa, su ne tushen addinin musulunci. Idan aka samu matsala a tauhidinka, idan ka samu matsala a aƙidanka, to ka samu matsala a asalin addini, ka samu matsala a tushen addini. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ba mu aiko da wani manzo ba face wannan manzon ya zo ne yana kiran al'umma akan cewa babu wanda ya cancanta a bautata mawa sai Allah shi kaɗai. Dukkanin manzannin Ubangiji abin da suka zo suna yin kira a kansa kenan, a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, kada a haɗa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kowa a cikin bauta. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك Wala takunanna min al-khasirin. Kaga ana cewa, ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa da mu maka wahayi ba, walaqad uhiya ilayka, haqiqa mu maka wahayi, wa ila alladhina min qablika, da wanda suka zo gabaninka, la in ashrakta, inda zaka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da sai ya bata maka ayyukanka, wala takunanna min al-khasirin, da ka kasance cikin hasararru. Kaga wannan yana nuni ashe Ubangiji tabaraka wa ta'ala tun a dauri, tun a farko, dukkanin annabawa ya aiko su ne domin su zo su jaddada ma al'umma tauhidi, su jaddada musu aqida. Kuma kaga wannan ayan ai kira take ga dukkanin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa su yi kira, su kira al'umma akan tauhidi, su kira al'umma akan ainihin aqida. Kuma ya ku yan uwa, idan kana maganin me yasa aka halicci dan adam, halittu ga baki ɗayansu na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dalilin halittar mu ga baki ɗayan mu da mutane da aljanu shine mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, yake cewa: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin." Kaga Ubangiji ya tabbatar da manufa ta halittan ɗan adam, manufa ta halittan aljanu shine a zo doron duniyan nan a bauta ma Allah shi kadai, a kadaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ainihin bauta. Wannan ya sanya muke mahimmantar da karatun aqida, muke mahimmantar da karatun tauhidi. Shi wannan tauhidi, yan uwa, da wannan aqida shine farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane zuwa gare shi. Manzon Allah ya kira ne zuwa ga tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Mu'az ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu yayin da ya tura shi garin Yaman, sai manzon Allah yake cewa Mu'azu, idan ka je wurin wannan mutanen, ya kasance farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine bauta ma Allah da gaskiya, su bauta ma Allah shi kadai, kar su yi shirka da Allah da kowa, kar su haɗa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kowa, ka'inan man kana. Kai kenan ashe gyaran aƙida, gyaran tauhidi shine abin da ya fifiko akan komai. A tsaye wurin ganin cewa al'umma an gyara musu tauhidinsu, a tsaye wurin ganin cewa al'umma an inganta musu aƙidansu. Wannan shine abu na farko, domin idan ka je gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kunji kunji a cikin tauhidinka, da kunji kunji a cikin aƙidanka, to sauran ayyukan naka gabaki ɗaya ma ba za a kalle su ba, domin tushen addinin gabaki ɗayansa ya samu matsala. Ya ku yan uwa, shi wannan aƙida ingantacciya da muke magana ita ce mizanin da za a auna ayyukan bayi, mizanin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai karɓa ayyukan bayi. Dukkanin ayyukan da muka aikata a doron duniya, idan aka sanya su a mizani, aka sanya su a ma'auni, matuƙar ba a samu matsala a aƙida ba, matuƙar ba a samu matsala a tauhidi ba, to insha Allahu ana sa ran za a tsira, insha Allahu ana sa ran za a rabauta. Amma duk sallanka, duk azuminka, duk zakkanka, duk hajjinka, in dai ka samu matsala a aƙida, ka samu matsala a tauhidi, to sauran ayyukan gabaki ɗayansu ba su da amfani. Saboda haka mu girmama al'amuran aƙida, mu girmama al'amuran tauhidi, mu girmama janibin kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ainihin bauta zuwa gare shi. Ya ku yan uwa, kaga kenan wannan yana yin nuni ashe kar ka zo kana ta yin sallah, kar ka zo kana ta yin azumi, kar ka zo kana ta yin sadaka, kar ka zo kana ba da zakka, ka yi tunanin cewa kuma za ka je gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka samu sakamako, alhali baka da kyakkyawan tauhidi, alhali baka da kyakkyawan aƙida. Kenan fara gyara aƙidanka, duka sauran ayyukan insha Allahu za su zo maka cikin sauƙi, kuma za ka samu ainihin rabauta a cikinsu. Ya ku yan uwa, tauhidi da muke kallo, aƙida da muke ba mu wannan mahimmanci, kariya ne daga shirka. Idan kana da ingantaccen tauhidi, idan kana da ingantacciyar aƙida, to ba za a ganka kana shirka ba, ba za a ganka kana zuwa wurin boka ba, ba za a ganka kana zuwa wurin malamin duba ba, ba za a ganka kana zuwa wurin mai bugun ƙasa ba, ba za a ganka dukkanin wani nau'i na shirka babba ko ƙarama, to ba za a same ka kana aikatawa ba. Me ya sanya? Domin kana da ingantacciyar aƙida ta musulunci, kana da tauhidi, ka san wane ne Allah, kuma ka san menene ya cancanci Ubangiji, Kuma ka san menene Ubangiji, ba a haɗa shi da shi, ba a gwama Ubangiji tabaraka wa ta'ala da shi. Ina fatan mun gane. Shi sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi abin da nake ji muku tsoro shine shirka karama. Kaga ita wannan riya da muke kallo ɓata aiki take, rusa ta take yi. To ina kuma ga wanda ya je yana yin babban shirka, ya je wurin ainihin boka ko ya je wurin mai duba har ya gazgata shi akan abin da ya gaya masa. Kaga wannan ya kafirce ma abin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kenan kaga ashe rashin ilimin tauhidi, rashin ilimin aqida yana jefa bayi zuwa ga yin shirka, yana jefa bayi zuwa ga yin bid'a, dan bai san tauhidi ba sai ya dinga kirkiran abubuwa yana kawo su a cikin addini. Yana jefa bayi zuwa yin canfi, sannan yana sa bayi su koma bautan kabari, ba sa ma jin wani abu ne. Mutum ya je yana tambayan kabari bukatun da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne kadai zai iya mishi. Kuma su yanda suke kabarin nan, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Kaga in tad'uhum, inda zaka kiraye su, ai la yasma'u du'a'akum, ba za su ma ji kira ainihin kiran da kake musu ba. Walau sami'u, muqaddara sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Dukiya da kake nema a wurinsu, haihuwa da kake nema a wurinsu, fadaji da kake nema a wurinsu, kujerar mulki na duniya da kake nema a hannunsu, wallahi ba za su iya baka ba. Ko da sun ji roƙon da kake yi, mastajabu lakum. Sannan wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar alƙiyama za su kafirce ma wannan shirkan naku, za su gaya ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya Allah, ba mu ce su roƙe mu ba, ya Allah, ba mu nema wannan roƙon daga gare su ba. Yakfuruna bi shirkikum, kuma wala yunabbi'uka mislu khabir. Saboda ka ya ku yan uwa, aqida da tauhidi suna da ghayatul ahammiya. Daga cikin amfanin aqida, daga cikin amfanin tauhidi, ya ku yan uwa, shine tauhidi da aqida ingantacciya ne kadai take haɗa kan wannan al'umma. Inda zaka lura, Ahlus sunna tun daga farko har ƙarshe, inda zaka kalle su, zaka ga gabaki ɗayan sun yi ittifaki akan aqida, sun yi ittifaki akan mene? Tauhidi. Amma ka kalli yan bid'a, kasantuwar abu ne wanda yake raba kawunan al'umma, shi ya sanya kowane ɗan bid'a da irin kalan bid'arsa, kowane ɗan bid'a da abin da yake kirkira a matsayin bid'a, saboda ma anzalallahu biha min sultan, ba Allah ne ya saukar da wahayi akai ba. Saboda haka kowa idan ya sha ta kai mishi karo, sai ya kirkira wani bid'a kawai kawo cikin addini, kuma yana kallon zai samu lada ne. Kenan ingantacciyar aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, ingantacciyar aqida ta salafun salih, ita ce aqida kwara ɗaya wanda idan kowa da zai kankame ta ya riƙe ta, to za a samu haɗin kai a cikin wannan al'umma. Ya ku yan uwa, aqida da tauhidi ita ce abin da take ba ma al'umma kariya da tsaro. Idan kana neman tsaro a cikin al'umma, idan kana neman kariya a cikin al'umma, to al'umman nan an nuna musu wane ne Allah, an nuna musu matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, an nuna musu mahimmancin sanin tauhidi, an nuna musu mahimmancin sanin ingantacciyar aqida. Wannan zai sa al'umman nan su samu kwanciyar hankali. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani, yana cewa waɗanda suka yi imani kuma wasu gauraye imanin nan nasu da shirka ba, sai Allah ya ce ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kaga ana magana akan al'amnu, an samu mene kenan? An samu tsaro, an samu kariya. Al'umma ba za a zidda jinin su ba, al'umma ba za a sace dukiyarsu ba, al'umma ba za su dinga jin tsoron za a sace su ba. Me ya sanya? Saboda al'umma sun fahimci waye Allah, sun fahimci me Allah yake so, sun fahimci girman Allah, sun gane Ubangiji tabaraka wa ta'ala, inna rabbaka labil mirsad, yana nan yana jiran mu a madakata. In mun bi shi za mu tsira, in mun saba mishi to za mu ga mummunan ainihin sakamako. Allah ya kare mu. Malamai magabata, saboda mahimmancin wannan karatu da muke so mu fara na aqida, wannan karatu da muke so mu fara na tauhidi, malamai magabata da dama sun yi magana akan mahimmancin wannan al'amari, mahimmancin wannan qadiyya. Imamuna Malik, Imamu darul hijra, ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu na mazhabobin nan guda huɗu manya, wanda kusan dukkanin wanda yake addini to zaka samu yana addini ne, yana bauta ma Allah ne ƙarƙashin wa'annan mazahib ɗin. Abu Hanifata An-Nu'man ibn Thabit, sannan da ainihin Imamuna Malik, Imamu darul hijra, da ainihin Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, da Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahlus sunna wal jama'a.
Imamuna Malik rahmatullahi alaihi yake cewa duk wanda ya kirkiri wata bid'a a cikin wannan addinin, ya kirkiri wata bid'a a cikin wannan musuluncin, fi dinina hada, kuma yana ganin tana da kyau, shi a fahimtarsa wannan abin da na kirkira ai babu laifi a cikinsa, abu ne mai kyau. Kaji ya ce maka la ilaha illallah ne babu kyau, ko Allahu akbar ne babu kyau, ko subhanallahi ne babu kyau. Sai mu ce maka la ilaha illallah tana da kyau, subhanallahi tana da kyau, Allahu akbar tana da kyau. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni akan a yi su, amma inda muke da matsala da kai shine wurin yin su sai ka kirkiri salo da yanayin da ba haka manzon Allah ya ce ka yi ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yanda kake yi ba. Shi sun ya muke cewa gyara, aje, bar dukkanin wani koyarwar da wani ya dora ka akai, zo ka dawo ka riƙe, ka kankame na manzon Allah. Tunda ka ce kai masoyin manzon Allah ne, kana ikirarin ma babu wanda yake kasan manzon Allah, to amma me zai sanya kuma kake saba ma wanda kake so? Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce soyayyanka na gaskiya ne, ai da kayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, da kayi mishi da'a, domin innal muhibba, shi mai so, liman yuhibbu, ga wanda yake so, muti'u, yana mishi biyayya ne. To alama ta cewa, kamar yadda Alqadi Iyad ya ambata, yake cewa alama ta soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga duk sanda bawa zai ce yana bin sunnan manzon Allah amma ba ma ganin bin sunnan tattare da shi, ko ya ce yana son manzon Allah amma ba ma ganin ainihin soyayyar shi ga manzon Allah a cikin ayyukansa, a cikin ɗabi'unsa, a cikin komai na rayuwarsa, to kaga wannan kawai yana ikirari ne, yana riya cewa yana son manzon Allah ne, amma a haƙiƙani shi ba masoyin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Imamuna Malik yake cewa duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan musuluncin namu kuma yana ganin cewa wannan abin abu ne mai kyau, to kai tsaye kakka ji shayin gaya mashi cewa yana zargin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, cewa ya ha'inci manzanci da aka aiko shi, ya ha'inci saƙon da aka aiko shi, ya ha'inci risala ta annabta da aka aiko shi da shi. Kai tsaye wannan shine abin da kake yi, domin kai ne yanzu ka gano abin da manzon Allah bai gano ba, kai ne ka fahimci abin da manzon Allah bai fahimta ba, kuma kake kallon abin in an yi shi za a samu lada, za a samu sakamako, za a samu kusanci zuwa ga Allah. To shi manzon Allah bai sani ba ne? Shin kenan kana nuna akwai abin da manzon Allah ya toye na manzanci da bai faɗa ba? Alhali ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau na cika muku addinin ku, na yadda muku musulunci ya zama shine addini kwara ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon sahabbansa yana cewa shin na isar da saƙon Allah? Suna cewa ka isar ya Rasulullah. Shin na isar da saƙon Allah? Suna cewa ya Rasulullahi ka isar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin nuni zuwa sama, yana ainihin dawo da hannunsa zuwa ga sahabban manzon Allah, yana cewa Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, ya Allah ka shaida al'umma na sun ce na isar da manzancinka. Sai yau kai ka kirkiro sabon abu kuma ka ce addini ne, kuma kana ganin ma za a samu sakamako a cikin yinsa, za a samu lada a cikin yinsa, za a samu kusanci zuwa ga Allah a cikin yinsa. Sai mu tambaye ka, kenan manzon Allah bai cika addini ba kenan? Kenan manzon Allah ya tauye ma'auni na addini? Kako ba za ka taɓa faɗan haka ba ko? To Imamu na Malik ya ce ma damar ka kirkiri bid'a a cikin addini, to kai tsaye kana zargin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wadih? Ina jin karatun nan ya fito. Shi sun ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa asalin addini da ke ainihin ginshikin addini shine tauhidi. Ana samun matsala a tauhidi kamar yadda na ambata, dukkan sauran ayyukanka ba su da amfani, ba su da amfani. Me amfanin sallan da babu kaɗai ta Allah a cikinta? Me amfanin azumin da ba a san girman Allah ba, ba ɗayanta Allah da bauta ba? Me amfanin hajjin da ba ɗayanta Allah da bauta ba? Me amfanin zakkan da ana ba da zakkan a lokaci guda ana zuwa wurin boka, ana zuwa wurin mai duba, ana zuwa wurin gobe da nisa, gobe babu nisa? Duk me amfanin su? Ba su da amfani. Isa Sheikhul Islam yake cewa asalin addini da ginshiki, wato tushen addinin nan shine tauhidi. Shi yasa muke bashi muhimmanci. Idan za mu ƙare rayuwarmu gabaki ɗaya kan tauhidi, to za mu ƙare rayuwarmu wurin koyar da al'umma sanin Allah da sanin haƙoƙin Allah da sanin manzon Allah da sanin haƙoƙin manzon Allah. Za mu koyar da al'umma ba a gwama haƙƙin Allah da na manzon Allah, ba a gwama haƙƙin Allah ga dukkanin wani halittu. Idan har manzon Allah ba za a gwama shi cikin haƙƙin Allah ba, To ai me kake tunani kuma ga wani wanda ba manzon Allah ba? Idan har manzon Allah yana da haƙoƙinsa, idan har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da inda za a ajiye shi, inda za a tsayar da shi, to menene tunaninka ga ainihin wanda yake ƙasa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda darajarsa bata kai ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama? Me tunaninka? Saboda haka maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suna da ghayatul ahammiya. Imam Ahmad, Imam Darul Hijra, ko Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Malik shine Imam Darul Hijra. Imam Ahmad yake cewa asalin sunna a wurin mu shine bawa ya riko da abin da sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka kasance a kai. Bawa na Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riko, ya kankame abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suke a kai. Su ne ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su ne ɗaliban wa manzon Allah, suna nan a gabansu ake wahayi, wannan alƙur'anin a gabansu yake sauka. Su ne 'yan makarantar farko, kuma su ne suka yi dakon wannan addinin har ya zo mana. Kenan duk abin da bai kasance addini a zamaninsu da wa'annan karnonin da aka yabe su ba, khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum ba, to ba zai taba zama addini ba. Duk abin da bai zama addini a wayannan karnonin nasu ba, ba zai zama addini a karnin ba. Ina fatan yan uwa muna ganewa. So wannan takaitaccen shimfiɗa ne na yi mana don mu gane mahimmancin karatun da za mu fara, magana akan aƙida, magana akan tauhidi. Kuma na zaɓi wannan littafi ne na Imamu Tahawi bayan shawara da muka yi da 'yan uwa su Malam Aliyu da su Malam Yahaya. Da muna tunanin mu ɗauko wani littafi, suka ba da shawarar cewa mu ɗauko littafin da yake da ɗaɗɗe, littafin da yake kusa da annabta. Domin Imamu Tahawi ainihin babban malami ne kusan wanda yake a ƙarni na biyu, kai kenan yana can kusa, ya ma ainihin yana jin ƙamshin mene, ƙamshin annabta. Hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko shekara 300 bata kai ba a lokacin da aka haifi Imamu Tahawi. To sai muka ɗauki littafin al-Aqidatu Tahawiyya, wato ingantacciyar aqida wanda aka jingina ma Imamu Tahawi rahmatullahi alaihi. Wane ne Imamu Tahawi a taƙaice? Malamai suke cewa sunansa shine Imam Abu Ja'far. Abu Ja'far alkunyansa ne. Sunansa shine Ahmad ibn Muhammad ibn Salama ibn Salama al-Asdi al-Hajari al-Misri al-Tahawi al-Hanafi. Wannan shine sunan ainihin wannan babban malami Imam Tahawi rahmatullahi alaihi. Babban malamin musulunci ne. An haifi Imam Tahawi a garin Misra, wato Egypt a yanzu kenan, a shekara ta 239 bayan hijira. Kaga ko shekara 300 ba a kai da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Ka karni na biyu kenan. Kuma Imam Tahawi ya rasu a shekara ta 321 bayan hijira, wanda idan ka hada za ga Imam Tahawi ya yi rayuwa na tsawon shekara 72 kenan a duniya. Babban malami ne, masanin hadisi, masanin aƙida, masanin fiƙihu. Duka wannan da hadisi da aƙida da fiƙihu, malami ne wanda yake baharun a cikinsu. Yana da littattafai da dama da ya rubuta, amma kaɗan daga cikinsu shine akwai wannan littafi mai mahimmanci, al-Aqidatu Tahawiyya, da muke so mu fara karatunsa. Akwai irin su Mushkilul Athar, irin su ainihin sharhi na Ma'anil Asar, da sauran littattafai da yawa da malam ya ainihin wallafa, wanda aikin suke dunkule da tari na ilmomi masu yawa a cikinsu. Wannan babban bijimin malami Imamu Tahawi rahmatullahi alaihi, malamai da dama sun yi maganganu a kansa. Imamu Zahabi fi kalamin lahu, Zahabi ya yi magana mai kyau dangane da al'imamu Tahawi. Yana so ya gaya mana wane ne Imamu Tahawi, sai ke cewa Imamu Tahawi limami ne, jagora ne, abun koyi ne, al'allama alfaƙih, babban bijin malami ne masanin fiƙihu, alhafiz, babban malami ne wanda ya haddace hadisai miliyoyi. Na fatan mun gane, masani na hadisi, masani Na ainihin fiqhu, ƙwararren malamin aqida. Kuma in ka duba littattafansa suna tabbatar da haka. In muka fara karatu a cikin littafin nan nasa, za mu gane cewa tabbas babban malamin aqida ne shi. Imam Ibn Kasir rahmatullahi alaihi yake cewa Imam Tahawi ya kasance daga cikin manyan malaman Misra, kuma mai cikakken ilimin fiqh da hadisi. Kaga duk wa'annan malaman suna tabbatar mashi da mene? Ilimin hadisi, ilimin fiqh, ilimin aqida. A nuna maka muhimmanci. Idan ka samu ingantacciyar aqida, sannan ya zama na cewa ka san maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka fahimci maganganun manzon Allah, su ne fiqhun. Ka fahimci me manzon Allah yake nufi, to ai ka gama da addini. Ingantacciyar aqida, hadisan manzon Allah, da kuma fahimtar su irin fahimtar sahabbai da wanda suka biyo bayan su. Wannan shine abin da ake nema ga kowa. Kuma ma'abocin wallafe-wallafe ne masu yawa, masu fa'idoji da dama, kamar yadda ainihin Malam Ibn Kasir ya ambata dangane da wannan babban malami, ainihin Imam Tahawi rahmatullahi alaihi. Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, Abul Fida, yake cewa wannan littafi na Al-Aqidatu Tahawiyya, idan ka kalle shi, littafi ne wanda ya ƙunshi aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, aqidan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke da haɗin kai, wanda babu rarrabuwa a cikin su, babu bid'a a cikinta, in ji malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. Imam Ibn Abil Izz al-Hanafi rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin malaman da suka yi wannan littafi sharhi, wato wannan Al-Aqidatu Tahawiyyan, Imam Ibn Abil Izz al-Hanafi ya daga cikin malaman da suka yi wannan littafi sharhi, sharhi mai kyau, yake cewa Imam Tahawi ya bayyana aqidar salaf a cikin wannan littafin nasa, amma ya yi amfani da lafuzza takaitattu, wato yana yin amfani da jawami'ul kalim, yana tattara kalmomi, amma ƙarƙashin kalman za ka iya yin shafuffuka. Idan ka ɗauki kalma ɗaya da Imamu Tahawi ya ambata a cikin littafinsa, inda za ka fara yin sharhi akan wannan kalmomin, to sai ka yi littafi ko ka yi shafuffuka akan wannan. Kenan ya amfani da lafuzza kaɗan amma mai ma'ana mai zurfi. Malaman mazhabar Hanafiya sun yadda cewa Imam Tahawi shi kam jagora ne a wannan mazhabar tasu ta Hanafiya a babin fikihu, jagora ne shi a babin aƙida, kuma shi ɗin abin dogaro ne wajen fahimtar aƙidan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umda ne shi. Idan ka riƙe Imam Tahawi a babin ainihin bin manzon Allah da sahabbansa da ingantacciyar aƙida, to zaka samu tabbas Imam Tahawi tabbas ya cancanta, abin koyi ne shi, shugaba ne, jagora ne shi. Abu Sa'id Ibn Yunus yake cewa Abu Ja'far, wato Imam Tahawi kenan, malami ne amintacce, kuma malami ne wanda yake da istiqama, malami ne tabbataccen malami. Idan aka ce malami tabbatacce ko mai istiqama, malami suke cewa malami ne wanda babu shakka akan iliminsa, wato ya karantu, yana da ilimin. Da aka ce malamin aƙida ne, tabbas ya san aƙidan. Da aka ce masanin hadisi ne, tabbas masanin hadisin ne. Da aka ce faƙihi ne shi, tabbas malamin fiqhun ne, ya san fiqhun kuma ya fahimci fiqhun da kyau. Ina fatan mun gane. Sannan ya ce idan ka rayu da Imamu Tahawi, za ka samu malami ne mai natsuwa, malami ne mai cikakken hankali da natsuwa. Sannan kuma suka ce a zamanin Imamu Tahawi, bayan shuɗewarsa, an ɗauki tsawon lokaci samun irinsa yana nema ya bada wahala samun kamarsa. Ibn Hajar rahmatullahi alaihi yake cewa Imamu Tahawi ya yi wallafe-wallafai masu yawa, ya ce kuma ya goge a ilimin fiqh da ilimin hadisi da ilimin aqida. Yanzu ku kalla dukkanin wa'annan malaman da muka ambata, kowanne yana ba da ingantacciyar shaida ga Imamu Tahawi akan ingancin aƙidansa, sannan suna ba da ainihin shaida akan zurfin iliminsa da ainihin fahimtarsa ga addini. Ya fahimci addinin nan matuƙar gaske.
Su dama magabata, Qur'ani shine shimfiɗa na farko, sharan fage da ake fara ba ma yaro tun yana ƙarami, shekara 9, shekara 10, ya haddace Alƙur'ani. Idan ka haddace Alƙur'ani, baka fara karatu ba tukuna, wannan an buɗe maka ƙwaƙwalwa ne. To sai kuma a ci gaba da zuba maka ilmomi, ilmomi, ilmomi. To Imamu Tahawi ba haddace ilmomi kaɗai ba, ya fahimce su, ya fahimce su matuƙar fahimta. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sanya musu a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Mu da za mu fara karatun littafin malam, Allah ba mu ikon fahimtar abin da malam yake nufi, kuma ya sa mu fahimci daidai, kuma ba mu ikon aiki da shi. Al-aqidatu tahawiyya. Malam sai fara littafinsa da alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah, wanda wannan Allah shine mai renan talikai, mai renan al'alam. Malamai suna cewa dukkanin abin da ba Allah ba ya shiga cikin al'alam, yana cikin alam. To shi ubangijin nan muna gode masa saboda ayyukan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana, wanda wayannan ayyukan la tu'addu wa la tuhsa. Ni da kai dukkan babu wanda zai iya kididdiga irin ni'iman da Ubangiji ya mana. To mu gode ma Allah akan ni'imominsa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala al-allamatu hujjatul islam Abu Ja'far al-Warraq at-Tahawi bi Misra rahimahullah. Malai yake cewa qala al-allama. Idan aka ce al'allama, shine shadidul ilm, wanda yake da ilimi mai yawa, shine al'allama. Wato baharun ne fil ilmi, mutumin da ya tara ilimi har ilimin yana ainihin ambaliya, shine al'allama. To wannan malami al'allama, bijimin malami, masanin ilimi, ya ce hujjatul islam, wanda shi wannan mutumin hujja ne a musulunci. Wannan ya daga cikin laƙubba da ake ma magabata wanda suka shahara, suka ainihin nisa, suka kai wani matsayi a cikin ilimi, sai ka ji ana kiransu da hujjatul islam, ko ka ji ana ce musu shaykhul islam, dattijan musulunci, ko ka ji ana sultanul ulama, ko ka ji ana ce musu alhafiz ko alhakim, saboda irin abun da suke da shi ne tarin ilimin da har suna aman shi. To za ga magabata suna yawaita ainihin ambatan manya-manyan malumma da irin wannan sunan. Mu ma a zamanin nan akwai.